Ya ce ainihin an ce ma Amirul Mu'minin, sifata mana mutuwa. Wani ya ce da shi, abubuwan suka ce mashi siflan al-maut. Sai Amirul Mu'minin ya ce alayhi salam, ya ce alal khabiri saqattu, kun ko faɗo ma wanda zai iya gaya muku ne, wanda ya san labarin mutuwa, wanda ya sani ko kuka tambaya. Ya ce ɗayan abubuwa uku ne mutuwa: imma albishir da ni'iman har abada, imma bisharatun bi na'imil abad. Mutuwa imma da albishir ne ga ni'iman har abada, wa imma bisharatun bi azabil abad, ko kuma bi albishir da azaban har abada, wa imma tahwifun wa tahwilun wa amrun mubhamun la yadri min ayyil firaqi huwa, ko kuma tsoratarwa da firgitarwa da al'amari rufaffe bai san a ina yake ba. Yau kun ga wato wani za a ce mashi albishirin ka lafiya la, wani kuma za a ce masa albishirin ka ka shiga uku, ba uku ba ma, miliyoyi ma. Wani kuma za a ce, wani kuma zai firgita bai san toyo ina za a ƙara daga wannan ƙarshen ta, yana cikin aljanna ne ko wuta bai sani. Yace amma waliyuna Awal muti'u li amrina fa huwa al-mubashshir bin na'im al-abad. Amma masoyinmu mai da'a ga al'amarinmu to shine ake masa albishir da ni'ima har abada. Wa amma aduna wal mukhalifu li amrina fa huwa al-mubashshir bil azab al abad. Wan maƙiyinmu mai saba ma al'amarinmu shine ake masa albishir da azaban har abada. Wa amma al-mubhabu amruhu alladhi la yadri ma haluhu fa huwa al-mu'minu al-musrif ala nafsi la yadri ma yaqulu ilayhi halu. Amma wanda kuma aka rufe bai san halinsa ba, to shine mumini mai barna ga kansa. Wanda mu'mini ma'ana kila wala Allah yana nufin mu'mini a nan muwali ne amma kuma mai sabo, wali ne amma ba muɗi ba, tunda ya ce wali na wal muɗi wal amrina, ya yi wali amma gairu muɗi, wanda ya cuci kansa da aikata zunubai ke, to shi ne ainihin musirfu ala nafsi, wanda ya cuci kansa kenan da aikata laifuka, bai san a me zai koma ba. Ya ti labar mubhama makhufa, labari zai zo masa a rufe kuma yana firgice. Thumma lan yashubuhu Allahu azza wa jalla bi a'da'ina. Yau to kaga mage, sannan Allah ba zai hada shi da makiyanmu ba, walakin yukhrijuhu minan nar bi shafa'atina. To kaga muwali kenan gairu mudi kenan ko. Sannan Allah ta'ala ba zai hada shi da makiyanmu ba, sannan zai fidda shi wuta da ceton mu. Fa'alamu fa'amalu kai fa'amalu wadiyu, saboda ku yi aiki ku yi da'a, wala tattakilu wala tastasgiru uqubatallah. Kar ku wata tattakilu, kar ku ittikali shine kaman ka dogara da aikin kai dai ka aiki ka sanu da kuma. Sannan kuma kar ku karanta uquban Allah, kar ku ce wannan ai dan ƙarami ne. Fa inna minal musrifina man la yalhaqu shafa'atuna illa ba'da azabillahi bi 300,000 sana. To ka ba ka aka ce ai za a sami ceto, za a sami ceto ba shafa'a ba. To Amir mai yake cewa to daga cikin masu barna ga kawo kansu, masu cutan kansu da zunubai, akwai wanda ba zai sami ceton mu ba sai bayan shekara 300,000 a wuta kenan. Duk Allah don annabi, shekara nawa ake a nan duniyan nan ne?
Nawa ake a duniya? Dubu nawa ake? Ɗari nawa ake? Amma ya cuci kansa da wannan, zai shiga wuta. Bayan zai sami ceton ayin mata Ahlul Bait bayan shekara 300,000. Eh, to shekara 300,000. Hasan wasu akan ce ai khalas, ceto ba wanda ma za mu sami ceto. Na'am, za mu sami ceto, amma ka yadda ka shiga wuta zama a ceto ka? Minti nawa za ka daure ma wuta? Ko da ga gidan daɗi ne aka ce a buɗe shawa na tafasasshen ruwa, minti nawa za ka yi? In aka buɗe shawan tafasasshen ruwa yana zubowa, minti nawa za ka yi ba ka yi tsalla ka fice ba?